Haila gaskiya ta fi damuwa da yadda azumin ta yake kasancewa. Kowace mace aka gani kamar tana son ta yi azumi, amma kuma yadda hailan yake kai komo a yanayin ta, ki gani jinin yana yayyankewa, ki ga jinin ya zo ba daidai ba, ki ga jinin baya flowing, ki ga abubuwa dai da dama ana yi. Sannan ba za mu damu ba a wajen haila, misali mu nemi ilimi akan haila ita karan kanta, mu nemi ilimi akan, saboda idan an samu matsala za ki sani cewa eh, kin yi. To gaskiya sani ba a cikin littafinsa. Saboda haka idan kika ga abin da yaro ya fiye tambaya a kai, ya zama miki dole dole ki nemi ilimi game da wannan abun kafin ki yi shi. Idan an ce jinin haila, jinin haila jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya. Muna ganewa? Daga shekarun haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Wannan shi ake kira normal cycle. Muna ganewa? Shi ake kira normal cycle. Idan muka ce normal cycle, watan jini wanda yake daidai kenan a jikin ya mace, wannan yana nuna miki cewa ashe akwai jinin da ba daidai ba kenan a jikin ya mace. Mun gane? A shekarun haihuwa, shekarun da mace za ta iya haihuwa, jini yana zuwa wata-wata. Wannan jinin shi ake kira normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyan idan Allah bai ƙaddari ciki ya samu ba. Muna ganewa? Jinin yana fita ne in Allah bai ƙaddari ciki ya samu ba. So mu yana nuna mana cewa majority mata, jini yana da cikin abin da yake nuna cewa mace mai haihuwa ce. Duk da cewa akwai tsararrun mata, tsararru wanda ba sa haila amma suna haihuwa. Mun gane? Akwai tsararrun mata wanda suke da ciki kuma suna haila. Amma bambanci shine za ki ga mata idan tana haila, tana da ciki, tana da haila, sai ki ga cikin yana ƙaruwa. Shi cikin yawanci ba a haifansa a wata 9 yadda ake saba haihuwa a wata 9, sai ki ga ya ƙaru. Muna gane wannan? Sannan na tsallake. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai ƙaddari ciki ba ya samu. Mun gane? Akwai abin da muke ce mishi wato menstrual cycle, wanda shi wani canji canje canje ne na ƴa mace. Mun gane wannan? Shi ne menstrual cycle da ke dace cycle ɗinki, ana wani turanci sai a ce cycle ɗinki ko period ɗinki, ko ba ana faɗan haka ba? Now, wannan ƙwayoyin halitta suke ba da gudumawa, ko wasu ƙwayoyin halitta wanda suke ba da gagaruman gudumawa wanda yake shafar cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta. Muna ganewa? Saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda za su fara renon wa'annan ƙwayoyin macen. Shi ƙwayoyin halittar suna nan daban, wanda wa'annan za su fara renon ƙwayoyi su taimaki wannan mahaifar. Now, wanda wa'annan ƙwayoyi ƙanana suke, ƙanana ne sosai su a cikin ɗan adam. Amma abin nufi, duk wata akwai wasu number of wayannan ƙwayoyin halitta, number of wayannan ƙwayoyin halitta wanda suke tasirantuwa da girma kaɗan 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 har ranaku 14, 14 days. Muna ganewa? Za su suna nan ƙanana ne, amma akwai wasu lambobi daga cikinsu za su fara tasirantuwa, suna ɗan girma, suna ɗan girma, da yake suna da yawa. To idan suka fara girma, suka fara girma, suka fara girma, wannan girma za a samu wasu numbers haka har zuwa kwana 14. Ana kyautata zaton wannan ƙwai guda ɗaya ya yi girma a cikinsu wanda zai fi duka girma. Sannan wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Muna ganewa? Shi ake kira da dominant follicle, shine wanda ya rinjaye su duka kenan, shine dominant follicle ɗin nan da ya rinjaye su duka. Zai fashe, watan zai fashe sai releasing ɗinsa kenan. Muna ganewa? Idan ya fashe, shi ake kira ovulation ɗin nan. Mun gane ovulation da ake faɗa? Wa'annan ɗin nan da suke farfashe, suke ƙanana ƙanana nan, su girma, su girma a ranakun 14n nan. Idan suka girma, to ɗaya zai zo ya girma ya fi su. Idan ya girma sai ya fashe. Wannan shi ne ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin, kullum yau ina son jawo maza hankali. Idan kika lura, idan mace tana da problem ɗin rashin haihuwa, tana da problem ɗin rashin haihuwa, sai a je asibiti ga likitoci suna monitoring wannan ovulation ɗin. A wannan ovulation, duk lokacin ovulation ɗin ki zaki ga kina buƙatar jima'i, sha'awar ki ƙaruwa take yi. Mun gane wannan? A lokacin ovulation, mata masu aure a nan sun gane me nake nufi. Sai ki ga ko sha'awar ki tana ƙaruwa a lokacin. Ita mahaifa a wannan yanayin tana buƙatar me? Tana buƙata, saboda Yana ba da signal ne na ciki a wannan yanayin. Mun gane wannan? Sa'annan wanda effect ɗin estrogens ne ya taimaka wajen haka. Wannan estrogens ɗin da muke faɗa, muna ganewa, estrogens ɗin da ake faɗa su ne wasu ƙwayoyin halitta wanda ya jikin ƴa mace, wanda ya dominating sauran ƙwayoyin halitta a jikinta. Muna ganewa? Shi wannan estrogens ɗin shi yake sa idon mace ya yi kyau, shi yake sa idon mace ta yi nono, yake sa mata baya, yake sa fata ta yi duk wani features ɗin ƴa mace da kika sani. Wannan estrogens ɗin su suke ba da gagarumin gudumawa. Shi yasa sau tarin yawa idan estrogens ɗin suka yi ƙasa a cikin mace, hailar ki komai idan ya normalizing, za ki ga estrogens ɗinki cikakku ne, suna da lafiya. Yawanci ciwon kan mata da minti kaɗan ki ji an ce tana da iskokai, tana da kaza, tana da kaza. Wannan ciwon kan mata da ke gani, majority idan estrogens ɗin yayi ƙasa yana affecting ɗinsa. Sannan idan kina da abnormal cycle, wannan estrogens ɗin suna da matsala, yana iya baki abnormality na cycle. At the same time, idan kika ga yarinyanki nonon ta ya tattare, nonon ta ba shi da ba bai cika sosai ba, ki gan shi yarinya ne karama da ya kamata a shekarunta a ce nonon ta suna da lafiya, sai ki ga sun tattare. Majority za ki samu wannan estrogens ɗin suna da matsala, sai ki ga yana sa mata ciwo barkatai. Ki ga macen da ya kamata ga fatan ta da kyau, ba shekarun menopause ta kai ba, amma baya yin daidai, to wa'annan estrogens ɗin suna da matsala. Maybe with time sai mu faɗa yadda ya kamata a gyara su. Mun gane wannan? Tun da yanzu haila ake ko? Ita kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Wannan endometrium ɗin, wannan shi hormone ɗin idan ya kama, yana kama shimfiɗa, a hankali a hankali yake ƙara kauri. Mun gane? Idan mace ta kai ovulation, shi cikin ƴa mace yadda Allah subhanahu wataala ya halitta, Allah ya halicci cikin ƴa mace wani irin wannan lokacin ovulation ɗin, iyayenmu na da Allah ya saka musu, kuna gani su ba su san wannan ilimin ba yanzu da ake faɗa, amma duk lokacin da yarinya ta fara haila sai a ce miki to yanzu namiji ya zama miki danja, dan sun san mace mai haila ita take haihuwa. Sai a gaya miki kar ki riƙe hannun ɗa namiji, namiji masifa ne miki, kaza kaza, a dinga kiran ki. Muna ganewa? Endometrium ɗin nan shi kuma wani hormones ne wanda Allah yake masa shimfiɗi. Ana masa shimfiɗi, a sake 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 shimfiɗi. Haka za a yi ta shimfiɗa shi a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, haka za a zo har ya zo ya kauri. Muna ganewa? To a lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya ƙaddari ciki, bayan an samu cikin sai a samu fertilization. Muna gane wannan? Shi kwan shi kuma sai ya zo ya kwanta akan endometrium ɗin. Wato idan aka mace ta samu ciki, wannan shimfiɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma cikin ƴa mace, Allah ne yake sa shimfiɗin da ikon Allah sa da ikonsa sai sa shimfiɗin shi. Ciki na shiga, dama lokacin ai mahaifa ta riga ta ba da sign. Shi yasa yawanci idan kika lura, idan kina da ciwo misali kamar su cyst, su fibroid and other things of that such, in kina da shi sai kiga ciki ko kuma wani irin ruwa tare miki a ciki, ko wani lokaci sai kiga kina ba da sign ɗin kamar mai ciki, ki ta amai, ki ta tofar da yawu, ki ta abubuwa, ki ta abubuwa. Saboda shi ciki abin da ya saba shi foreign body shine wannan shimfiɗan da Allah subhanahu wataala ke masa na ɗaukan ciki. To duk wani bako in an ji a cikin ya ji kawai ya masa nauyi, sai dinga baki sign ɗin ciki. Mun gane wannan? To Allah ne yake wannan shimfiɗin. Mun gane? Sannan wanda dama wannan abin da muka faɗa kamar yayi kaurin nan, yayi kauri, Allah subhanahu wataala shi ya shimfiɗa shi. To idan ciki bai samu ba, in ciki bai samu ba, muna da yara mata masu haila, muna da mace wanda mijinta baya zama, haka ne? Muna da masu family planning, haka ne ko? Allah subhanahu wataala ya shimfiɗin ciki, ba a samu ciki ba. To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwayan halitta wanda ake ce masa progesterone. Progesterone dama majority kenan shine wanda muke da su ko? Muna da estrogen, muna da progesterone ko? To sai shi kuma ya fara hawa. Wannan progesterone in ya kai kwanakin da ya kamata a ce ciki ya hau, bai hau ba, to sai ya fara hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa. Sai kuma idan ya kai wani mataki babu ciki, waton babu implantation kenan akan wannan endometrium ɗin, shikenan sai ya fara ƙasa kuma, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, ciki babu a lokacin da ya ƙasa kenan, babu kuma abin da zai supporting ɗin wannan shimfiɗan da Ubangiji ya shirya saboda wannan jaririn a wannan lokacin. Idan ya yi ƙasa ana ce masa progesterone withdrawal. Shine progesterone withdrawal.
So sai mahaifa ta yi kuka, mahaifa sai ta yi bori, mahaifa sai ta yi kuka. Wannan kukan da mahaifa za ta yi ita ce haila. Kun gane? Kukan da mahaifan nan za ta yi ita ce haila. To shikenan sai ya fita kuma a matsayin al'ada. To ya karkaɗe wannan abin da ya kamata a lokacin sa, ya karkaɗe shi kenan, ba a samu ciki ba, ya karkace. Ita haila wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Yau zan gaya miki akan yarki, idan kin samu yarki tana da matsaloli irin wannan, yanda za ki yi sai ki gyara wannan matsalar. Shi wacce ta fara haila, mace da ta fara haila, duk normal ta fara haila, in ta fara haka zuwa shekara 2 ta fara haila, shekara 2 ta fara haila misali, a wannan shekara 2 da ta fara haila sai jini bai normalizing ba, za ta yi bayan 3, wata 3 sai ki ga jini bai zo ba, wata 4 jini bai zo ba, wata 5 jini bai zo ba. Ki ɗauki shekara 2 kina monitoring ɗinta. Shekara 2 ake monitoring ɗin wannan ƴan da ya kamata yi haila. Mun gane? To tana haka ko wacce ta fara ana son ran kowane wata za ta kira, amma ba ta yi ba. To a shekara 2n nan, idan ya wuce shekara 2 shine ta samu matsala. Idan ta wuce shekara 2 ta samu matsala. Muna gane wannan? Sannan mace na fara haila aƙalla ba ƙasar ba, tana fara haila a shekara 8. A shekara 8 akwai wayansu ƴan tsararru, muna ganewa, daga shekara ko idan ya yi ƙasa da shekara, ana iya fara haila a shekara 8 ko ƙasa da shekara. Akwai abin da ake kira masa premature menstrual cycle ko menarche, premenstrual menarche ana ce masa menarche, premenstrual menarche kenan, ko precocious. Wato shine wanda bata kai shekara 8 ba, bata kai shekarun ba, amma za ki ganta tana haila. Ko samun cases da wanda bata kai shekara 8 ba tana haila. Muna ganewa? To kamar mu a nan irin wajajen mu na Afirka, yaran mu ƙanana ba sa haila. Muna ganewa? Ba su fiye yin al'ada ba a wannan shekarun, ba saboda komai ba, saboda akwai abin da a jikin ɗan adam, a jikin mata, akwai wanda ake kiran shi leptin theory. Wannan leptin theory din, abin da ya ɗauka shi wannan leptin theory din ba, yana ɗaukan kitse ne, wani kitse ne wanda yake jikin ya mace. Shi wannan leptin din, abin da kawai yake boosting din wannan leptin, yawanci abinci masu kyau ne, abinci mai kyau irin proteinous food din yake boosting ɗinsa. Idan muka duba yaran mu a nan, yaushe kika ga kifi bare nama? Yaushe kika gani? Ga uban wahala, ga yanayin abincin ma babu balance diet. To yawanci mu a nan sai ɗaiɗaiku ne zaki samu, wataƙila irin yaran ejebo ejebon nan, one or two, yawa ejebo ejebo ne zaki samu masu shekara 8 ɗin. Amma irin yaran mu na ejekpako da kyar ake samu gaskiya, ejekpako children ba, da kyar ake samu a ce mai shekara 8 yana haila. Amma yaran Larabawa, yaran Turawa, saboda yanayin jikinsu da ƙibansu, zaki ga suna wannan haka. Mun gane wannan? Sa'annan bayan nan shi ana haila ne ko normal haila daga shekara 11, 12 zuwa 13 har 14. Muna ganewa? Amma idan mace ta kai shekaru 14n nan, ta wuce 14, kika ga bata yi haila ba, kika ga bata yi haila ba, to tabbas akwai matsala. A lokacin ake zuwa a je a nemi likitoci. Amma abin da zaki gane shine, akwai abin da ya kamata mu gane cewa idan mace a wannan shekarun da muke magana, shekaru wannan a 14n, idan babu gashin hammata, idan babu nono a jikinta, idan babu wani features na balaga da ya nuna yanayi na balaga a jikinta, to wannan yarinyan a wannan lokacin dole a kai ta wurin likita. Muna ganewa? Amma idan akwai nono a jikinta, akwai gashi a jikinta, sai bata yi haila ba a shekara 14, bata yi ba a 15, muna ganewa, bata yi ba a 16, ba za a tunkari likita ba sai a lokacin da ta kai shekaru 17. Muna gane wannan? Lokacin da ta kai shekaru 17, to lokacin ne za a ce tabbas akwai matsala, sai a nemi likita. Muna ganewa? To amma idan akwai wasu canje-canje kamar yadda na faɗa kin nan, saboda haka kawai sai a sani cewa ba matsala ce, amma dai sai ya kai shekara 17 ɗin nan. Su medically, a medical ya kamata mu san cewa akwai bambanci tsakanin kwanaki na musulunci a haila zuwa kwanaki su yanda Turawa suka yi nasu, 'yan asibiti kenan.
Mu a musulunce mace tana iya yin haila kwana 1 da yini, haka ne ko malama? Kwana 1 da yini Islamically tana iya yin haila kwana 1 da yini. Ta aihu ta yi haila yanzu yanzu ya fito ta gama kenan. Haka a haihuwa ma akwai masu haihuwa haka. Mun gane wannan? A haihuwa ma akwai masu haihuwa, amma su medically kwana 2 ne. Muna ganewa? Kwana 2 ne. Su kuma a asibiti kwana 2 ne zuwa kwana 7 shine normal haila. Kwana 2 ne zuwa kwana 7 su ne normal haila. Mun gane wannan? Amma dai mu kuma kwana 1 ne zuwa kwanaki 15. Mafi yawan malamai sun yarda haka. Kwana 1 zuwa kwanaki 15 shine normal period. Mun gane bambancin? Sannan ƙwayoyin halitta sun bambanta na mace, ana kamar da ake ƙirga su. Mafi tsayi, amma mafi tsayi, waton cycle ɗin mace kuma, ita cycle ɗin mace su yana farawa ne a kwanaki 28, 29 zuwa 30. 28, 29 zuwa 30. Idan mace ta fara al'ada, randa ta fara al'ada, akwai kirge da muke samun matsala. Randa mace ta fara al'ada, a ranar ake ƙirga al'adanta. Ba ta wuce ba, wannan ne yake rikita mutane yawanci. Kina fara al'ada, shi yasa malamai suka ce idan zaki idda, ranar da kika fara al'ada jini ya zo miki, idan jini na uku ya zo a ranar da kika fara al'ada ya ce ya mai da aure, to ba bai mai da aure sai ya biya sadaki. Muna ganewa? Na. Kuna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Muna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Idan har kika zo a wannan yanayin, kika yi kuma kun ga saboda jinin mata ya bambanta, wata tana iya yin idda shekara 3. Haka ne? Wata na iya idda shekara 3 tana idda. Yaya? Saboda jininta. Muna gane wannan? Saboda jininta, ita haka yanayin jininta yake. So shekara 3.
Zan ɗaura miki daga nan.
To shikenan. Muna ganewa? To yanzu kuma zan handle mic ma Malama Ikilima, ita kuma sai ta, Malama Ikilima kuma sai ta proceed because dama mun ce za mu yi lecture mu biyu ne da ni da Malama Ikilima ko? Saboda haka wannan shine shimfiɗan da zaki gane cewa menene hailan yarki. Idan har akwai problem, yadda zaki gane, yadda zaki gane kwanakin hailan, yadda zaki gane colon, yadda zaki gane waye. Insha Allah rabbi. Bismillah.
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Ba sa ji.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Ba sa ji.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, mun gode. Mun gode ƙwarai. Mun samu fa'idodi masu tsadan gaske daga wajen malama, Allah ya saka mata da alkhairi. Dukanmu mata ne, iyaye ne, to ba za mu taɓa gujewa ba ko kuma ba za mu taɓa rayuwa ba tare da matsaloli na mata ba. Kamar yadda malama ta ce ya dace mu yi magana akan shi kansa al'ada ɗin, to malama Allah ya saka mata da alkhairi, ta je ta yi research, ta duba abubuwa, matsaloli da dama wanda ta kawo mana matsaloli a cikin littattafai da yawa. To kullum muna samun rikice-rikice na al'amura akan al'ada. Amma na daga yau don Allah ya kamata dukanmu mu gina kanmu a cikin matsala mai sauƙi wanda sai mu samu sauƙin al'amura, ba sai mun je muna ta tambaya kullum, yaya zan yi, yaya zan yi. Malama ta taɓa wasu abubuwa wanda kuma ba mu da lokaci. Wannan al'amura da za mu taɓa sai dai mu ba da su ne a guggutsire, a ƙanƙance. Ta taɓa abubuwa da dama, daga ciki wanda zan iya tunawa shine ta faɗi menene, ta yi maganan cewa maganan al'ada. Ita kamar al'ada ɗin da aka ce ba, an ce akwai ƙa'idodi, a kowane ƙa'idodi akwai matsaloli. To zan ɗan ciro mana ‘yan kaɗan daga cikin abin da na koya daga wajen malamai. Dukanmu a nan kowa ya zamana malami daga yau don Allah. Ko a cikin gidaddajinmu ne, a maƙotanmu ne, a wajen taro na biki ko na suna ko wani dai mu'amala.
Tunda yaya za ki yi, ba za mu taɓa zama mu san tsarkinmu ba sai mun fara tun daga shi al'ada. Ai tsarki ne. Menene aka ce al'ada, malama? Wa yas'alunaka anil Huwa To idan har ya zamana fa za ki zauna ko kuma zan zauna, za mu dinga gini, muna gini babu foundation, to ashe mun yi shi akan banza.
Mahid qul huwa azan. Azan fa'tazilun nisa fil mahid.
To al'amura ne masu sauƙi amma na masu rikitarwa. Daga cikin fa'idodi, malama ta ɗan taɓo mana wasu daga cikin littattafai, in ba zan manta ba dai, kamar akwai Risalatul Mar'at fil Jima'i Tabi'i.
Na'am.
To bayan wannan littattafai ɗin da makamancin wannan, akwai Shaika Binti Muhammad Alƙasim, ta zo ta yi mana karatu, ta yi research, ta kawo mana al'amura masu sauƙi wanda daga yau don Allah mu gina kanmu kawai a cikin wannan abun da ta kawo mana. Saboda akwai al'amura masu rikitarwa wanda malama ta fara taɓo su ɗazu. Ko yaushe in ka tuna da wa'incan abubuwan, to ba za ka iya ginin ka akan abu mai sauƙi ba. Daga ciki shine tace a cikin ƙa'ida na farko, tace laisa lil haidi waqtun maksus wala muddatin ma'lumat. Tace shi haida ba ta da wani lokaci keɓantacce, sannan kuma ba ta da wani lokaci sananne. Mu sa a cikin ranmu shi al'adar nan bai da lokaci wani sananne ko wani keɓantacce. Ba za ki taɓa cewa a'a, ni ina al'ada kwana 5, kwana 6 ko kwana 4 ba, ko kuma ki ce ina al'ada farkon wata ko ƙarshen wata ko kuma a'a. To bayi da shi, inji Shaika kenan. Ta ce bayi da lokaci keɓantacce kuma bayi da wani lokaci sananne. Ta ce la tazid wala tanqus, wanda baya ƙaruwa kuma baya raguwa. To kar ki sa a ranki cewa ita al'ada ba za ta ƙaru ba ko ba za ta ragu ba. To in mun sa wannan za mu samu sa'ida da biiznillah. Ta ce illa iza zada damu an 15 wa ma ba'daha falaysa bihaid. Ta ce sai dai duk wani abun da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba haida ba ne, falaisa bihaid. Menene yanzu muka samu don Allah? Mun ce ita haila ba ta da me lokaci keɓantacce kuma ba ta da lokaci sananne. Mu sa wannan a ranmu. Sai dai duk abin da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba al'ada ba ne. Mun gane? Ba da sanannen lokaci, ba da keɓantacce, sai dai mu sa a ranmu duk abin da ya zo bayan kwana 15 to ba haida ba ne. Bayan nan akwai masail, akwai mas'aloli a ƙarƙashin wannan ƙa'ida ta farko ɗin da ta ce, shi ne ta ce shi ya haida ɗin a matsala ta farko ta ce qad tazidu muddatul haidi an waqtu adatiha. Haƙiƙa shi haila ɗin yana ƙaruwa a kan lokacin da aka san shi. Shi kuma na biyu, matsala ta biyu ta ce qad taksiru muddatul haidi an waqtu adatiha. Me na farko shine yana ƙaruwa, na biyu yana raguwa. Sai aka ce mai fata'taddu bi ziyada wa takunu haiduha. Idan ya ƙaru ne sai ki ɗauke shi a matsayin haidanki. Idan kuma ya ragu ne shi ma sai ki yi ƙirga ɗin da wannan, sai ya zamana haidarki kenan. Menene Shaika take nufi a nan? Zai iya yiwuwa kana al'ada kwana 7, to sai ya zo shi kuma a cikin kwana 5 sai ya tsaya, kin samu tsarki. To ba za ki ce a'a, ba zan yi wanka ba in ci gaba da sallah da dukkan wani ibada saboda ai ni kwana 7 nake yi ba. An ce ki me ki ɗauki wannan ki yi ƙirga da shi, to ya koma haidar ki kenan. Sannan kuma an ce ita haidan kanta tana raguwa a cikin sanannun lokacin da kika san shi. Idan ya kasance ya ragu shi ma, misali daga kwana 5 ne ya dawo 4 ne, wala Allah 3 ne, shi ma sai ki ɗauki wannan sai ki yi ƙirga da shi. In Allah ya ba mu aron rai, ya ba mu lokaci, akwai fa'idodi da yawa. Wannan a gurguje ne ko in ce in summary ko to, amma na almuhim shine mu gane bayi da lokaci sananne, bayi da lokaci keɓantacce, kuma duk abin da ya zo bayan kwana 15 ba haila ba ne. Idan mun ce za mu zo muna ɗaukan wani, mu ɗauki wani, mu ɗauki wani fatawa, to za mu rikita kanmu.
Amma tun da wannan Allah ya kawo mana mai sauƙi, ta yi duba da dukkan littattafan da suka shafi al'adar mata, ta ciro mana wa'innan, to sai mu ɗauka daga yau, sai mu yi gini akan wannan abin da muka ji. In Allah ya yarda sai mu samu sa'ida. Sai kuma matsala ta uku shine ta ce qad tadulu bi sababin min al-asbab. Shi haida yana ƙaruwa ko yana tsawaita daga wasu sababi na daga sabubba, wanda shaika ta yi bayanin sababin da yawa. Daga ciki akwai family planning, akwai raurawan zuciya. Menene raurawan zuciya? Wani lokacin idan ka samu kanka a cikin wani hali na rashin jin daɗi, al'ada yakan iya tsayi maka shi, ko da saɓani ne tsakaninka da miji ko da wani al'amarin saɓani, shi ma haida yakan iya tsawaita. To abin duba a nan shine haidar za ka duba kalansa ne, kalan haida ne, eh haida ne, to shi ma sai ki ƙirga da shi, sai ya zamana a cikin haidar. Amma ba sai an yi ta cewa ni fa abu kwana 6 nake yi, 5 nake, 3 nake yi, yanzu malam yaya zan yi, malam yaya zan yi, ko malama yaya zan yi ba. Sai kuma akwai matsala ta huɗu, qad yataqaddamu al-haidu an waqti mu'tad fal ibratu hina idhin bi khuruji dami la waqtihi. Haida yana gabatowa akan lokacin da aka san shi, ba sanannen lokacinsa ba. Abin lura a nan shine fitansa ba lokacinsa ba. Za ka iya kana haida a farkon wata ne, ƙila satin farko na wata, sai ya koma tsakiyan wata ko ya koma ƙarshen wata. A lokacin ai mace ba za ta ce a ni ba ƙarshen wata yake zuwa ba, ba kaza yake zuwa ba. Shine aka ce shaika ta ce a nan abin lura kawai haida in ya zo shine haida, ba wai za ka yi duba da lokacin da haidar yake fita ba. Muna fahimta? Sai kuma malama ta yi magana akan iya ƙarancin haida. Ƙarancin haida ɗin nan, malamai sun yi bayani ƙarancin haida sun kasa shi har kashi uku, in ji shaika. Wasu malamai sun ce ba wai malaman ne ya kamata dole sai mun sani ba, amma Hanabila da Shafi'iyya su ne suka ce ƙarancin haida shine yini da dare. Yini da dare shine ƙarancin haida a wajen wasu malamai. Sai kuma akwai malaman da suka ce, kamar Hanafawa sun ce ƙarancin haida shine kwana 3. Sai Malikawa kuma suka ce shi haida ba yi da wani ƙaranci. Duk lokacin da haida ya zo komin yaya ya yi haida ne. To a nan abun nufi shine har malama ta ɗaura magana akan idda da sauransu. Abun nufi a nan shine idan haida ya zo, haida an ce yana iya caccanjawa, bayi da lokaci sananne, bayi da lokaci keɓantacce, zai iya zuwa ya jujjuya, ka saba kwana da yawa ya zo ya dawo kwana kaɗan, har zai iya maka kwana ɗaya ma. Muna samun matsaloli musamman lokacin Ramadan da kuma lokacin da wataƙila mace take idda, idda na mutuwan aure ko kuma idda na mutuwan miji. To a lokacin ne yawanci ake wurga tambayoyi wa malamai a ce malam yaya zan yi, a'a yaya zan yi in yi idda, yaya zan yi jini ya yi kaza, jini ya zo kaza, jini ya yi kaza. To idan har mun nutsu ba mu sa ma kanmu wani ruɗani ba, insha Allahu za mu warware matsalolinmu ba tare da sai mun je ga malamai ba. Tunda malamai, wasu manyan malamai sun ce yana iya zuwa haida ƙarancinsa a wajensu suka ce yini da dare. To a wannan yini da daren fa za mu sake duba a kan shi a cikin kwanakin haidar mu. Saboda muna iya yin haida a tsakiyar haida ko mu samu rarrabuwa, ko ba haka ba ne? Mace tana yin kwana 7, amma na ƙila in ta yi kwana 3 ko 4 haida ɗin yakan iya ɗaukewa, wata ma ya yi kwana 2, amma kuma sai in zauna ba na sallah, ba na azumi, ba na komai, saboda zan ce menene, ai ni kwana 7 nake yi. Haka ne ko ba haka ba ne ƴan uwa? To ba haka ba ne, don Allah daga yau Mu gina Allah ya yafe mana akan duk abubuwan da muka yi na baya. Daga yau idan ka zauna a gaba, in Allah ya ba mu aron rai, Malama Shaika za ta mana bayanin yaya ma tukunna za ki gane cewa haida ɗin idan ya ɗauke zai kai wannan tsawon awa 24. Awa 24 shine ake nufin yini da dare ɗin. Awa 24 shine ake nufin yini da dare. Matuƙar kin samu tsarki, kin samu tsarki a cikin awa 24, to dole ki yi aiki duk wani na ibada. Idan ma sallah ne baki yi ba, wasu malamai sun ce za ki rama shi, al-ilmu indallah. To amma mu gane daga yau mu gina kanmu cewa lalle za mu yi duba idan ka fara ganin ɗaukewa, musamman ma mata muna lura da cewa eh, in mun yi kwanaki kaɗan wani abin al'ada takan rarrabe mana. To sai ki yi duba a lokacin da ya ɗauke ɗin, za ki yi wanka ki yi sallah. Har Shaika ta ce al'ada zai iya zuwa wa mace kwana tana al'ada ƙila kwana 8. Al'ada zai iya zuwa mata kwana 4, kwana 2 kuma daga ciki ta samu tsarki. To a lokacin za ta yi wanka, za ta yi tsarki, ta ci gaba da ibada. Bayan ta yi kuma zai iya dawowa kwana 2. Ta ce wannan kwana 4 kwanakin hailarta ce, amma wannan biyu na tsakiyan su kuma ta tsarki ne, sannan biyu na baya su kuma kwanakin tsarki ne. Mun gane wannan? To in har fa mun samu wani rarrabewa a ciki, to dole mu koma mu yi tsarki mu yi ibada. Tunda ana iya ganewa ai lokacin da za ka samu tsarki, ai akwai alamu na tsarki. Da yawa yawan mu muna iya ganin alamu na tsarki wajen bushewa ko menene, ƙasatul baida. Haka ne ko ba haka ba? To daga yau don Allah kowa ta zama malama. Ni ɗaliba ce, amma ina so in sanar da mu abin da menene ni ma na koya. Kowa ma kuma ya yi ƙoƙari. Daga haka insha Allahu sai Allah ya sa mu ya haɗa mu a cikin ladan dukanmu. A ina yake? Mun ce a lokacin da ta samu tsarki a cikin lokacin da hailarta ya rarrabe, shine muka ɗauki maganar cewa Hanabila na wasu malamai da suka ce za ta samu tsawon yini ɗaya da dare ɗaya. Wasu malamai suka ce sai an samu kwana 3. Malikawa suka ce kawai idan haida ya ɗauke kawai ya ɗauke, ko ƙarancin haila kai in ya zo shi ya zo, in bai zo ba bai zo ba. To amma na Shaika ta ce mafi a'ala shine mutum ya ɗauki iya ƙarancin menene, ka gina kanka akan wannan yini da dare ɗin. Malama ta sake ta a cikin maganar da ta yi maganar idda, ta yi maganar waye dai, abin da zan iya tunawa shine an ce akwai ƙarancin tsarki. Ƙarancin tsarki a jamhur ɗin malamai, wato malamai mafi yawa sun ba da ƙarancin tsarki tsakanin haila zuwa haila. A nan ma muna samun matsaloli sosai, saboda mutum zai yi duba ga ya yi al'ada yanzu, ƙila bayan kwana 13 ko 14 ko 15 ya zo. Abun wannan fahimta a nan shine mutum ya rarrabe tukunna wancan al'adan ta baya da kuma wanda ya zo yanzu. Mu gane cewa wancan al'adan da ta zo ta baya, ita wannan hailan da yanzu za ta zo cikon waccan ne ko kuma wannan wata ne daban. Jamhur ɗin malamai sun ce ƙarancin tsarki mafi ƙaranci shine kwana 15. Kwana nawa? Kwana 15. Sai Hanabila kuma suka ce mafi ƙarancin al'ada na tsarki shine kwana 13. To idan kin samu kwana 13 tsakanin wata haila da wata haila, kin wata sabuwar al'ada ce ta zo maka. Ba sai ka yi ta tambaya ko ka yi ta menene ba, wannan eh al'ada ce. Sai dai kuma idan an samu ƙila jinin nan na ciwo ne ya zo, idan za ki iya tantancewa da kalan al'adar, to wannan kuma sai a je a dubi likitoci su ba da shawarwari, sai ka ci gaba da ibadarka tunda daman wannan an ce ciwo ne. Amma ma damat yana kalansa da shinshininsa da warinsa, to wannan ƙarninsa al'ada ce. Mun gane wannan? Idan kuma ya zamana misali yanzu Al'ada ya zo ya kwana 4, ya kwana 5, ya ɗauke, bai kai wa'innan kwanakin ba, bai kai kwana 15 ba ko kwana 13 ba, sai wani al'adan ya zo, to sai ki irga da wancan, cikon wancan ne, ba wai wani sabon al'ada ba. Kun gane wannan? Abun lura dai kawai almuhim shi ne a nan, duk lokacin da jini ya zo jini ne, in ya ɗauke mace ta samu tsarki, ma damat kwanakin ya cika wa'innan kwana 15 ko kwana 13. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Idan dukan mu ɗaliban ilimi ne, idan akwai wani abu na kuskure ko kuma akwai wani abu in addition to abin da muka faɗa, ƙofa a buɗe take, ilimi kuma shi kogi ne, sai mu ƙari junanmu. Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka wa Malama Ikilima da alkhairi, Allah kuma ya biya ta da gidan aljanna. Da fatan mun fahimci me take nufi. Ta yi magana mai zurfi, ta yi magana mai faɗi, ta yi magana na fahimta. Kar ki zo ki zauna ko azumi ya kama kina ta kallon mu kina zuwa ido. Bai san me aka Allah a tashi ba wai in kina da za a zo a yi question question don mu gane me ake ciki. Haila kamar yadda ke faɗa, bari mu yi watakila filla filla don ku fahimci me take nufi. Haila idan muka zauna muka lura yana da features da yake circulating ɗin shi guda uku. Muna ganewa? Yana da ƙarni, muna ganewa? Yana da nauyi, sannan kuma yana da tunkuɗa. Muna ji? Idan jinin da zai zubo a jikinki idan ba jinin haila ba ne, za ki ga shi ya zuba ne kamar ruwa, kamar irin discharge. Idan jinin haila ne, ke kina zaune, in jinin haila zai sauko za ki ji ya wani haka ul haka. Haka ne mata? Haka ne ko? Za ki ji shi ul, wannan shine tunkuɗan da ake faɗa. Idan kina da water system irin na flushing, idan kina haila, idan jini ya sauka, yana sauka a ciki za ki gan shi a ƙasa saboda is heavy. Haka ne? Yana da nauyi. Sannan ƙarninsa wani irin ƙarni ne, in kin ji ƙarninsa ko kin san haila ne. So wannan ya kamata dukkan wata mace mai haila ta gane wannan. Mun gane? Abu na biyu, haila yana contemplating ma mutane kaiwa komo, musamman a wannan lokacin da muke ciki, lokacin Ramadan, saboda yunwa ne. Mun gane? Ba a cin normal abinci yadda aka saba, shi yasa yake wannan complications ɗin. Sa'annan mun sa akwai hadisai guda biyu, da hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda. Ummu Atiya ta ce su suna ƙirga wannan brownish brownish din a matsayinsa na tsarki. Nana Aisha kuma ta ce a matsayinsa in ya zama clear babu, har mata suna ɗaukan haila idan suka sa su sa auduga su kai mata ta yi checking. To hadisin nan ba su haɗu ba. Abin da zaki gane shine idan kina haila, akwai bayan da malama na mata da zan dawo kai. Idan kina haila a matsayin ki na mace mai haila, shikenan sai kika zo jini yayi baya yayi baya, amma wannan brown din yana binki, shi bai yanke ba. Ko kuma duk lokacin da kika kamar kwana 2 bai zo ba, kina sa auduga sai ga jini a ciki, baki tsarki ba, baiwar Allah. Shi yasa tun lokacin suna na Aisha, Allah ya kara mata da ta yi amfani da wannan auduga because it's more important. Amma kawai ki zama very hygienic, ki zama likitoci, a ki je wurin likitoci ko nurses, ki dinga samun hand gloves, kina yanka faratunan ki, kina san me kafin ki amfani da auduga, saboda kana dinga tusa abu da ba shi ne ba. Kuma ba wai ciki ciki ake turawa ba, dan baki kawai zaki sa, da dan baki kawai zaki sa, zaki ga jinin in dai jinin na nan. Mun gane wannan? To idan wannan brown brown yana bin ki, baki tsarki ba. Amma idan kika yi wanka, bayan kin yi wanka, kin gama wanka, muna ganewa? Da kika yi wanka shikenan, an jima kawai bayan some hours ko awanni ko kwana ɗaya ko kwana 2, sai wannan brown ɗin ya bi baya. Idan kina jin ƙanshin, kina shinshina brown ɗin ma, za ki je yana warin daidai ruwan jikinki ne. Saboda haka wannan shi tsarki ne. Wannan shine hadisin Ummu Atiya, Allah ya ƙara musu yarda. Mun gane wannan? Now, abubuwa da dama yana iya canza haila kamar yadda Malama Ikrima ta faɗa. Muna ji? Ina so ne in ƙara abin da ta faɗa. Tsoro yana rikita haila, yunwa yana rikita haila, cuta yana rikita haila, magani ko contraceptive ko ba contraceptive ba, idan har wani drugs yana da ƙarfi zai iya rikita haila. Farin ciki yana iya rikita haila, baƙin ciki yana iya rikita haila, sanyi yana rikita haila, zafi yana rikita haila. Wannan stress, my dear, thank you very much.
Stress yana rikita haila. Sa'annan mata masu anxiety, masu depression, su ma haila su yana rikica. Shine muka ce cuta ko yana iya rikica. To na faɗa wannan ne saboda a gane filla filla, ki gane. Misali yanzu yawanci idan muka lura, idan mutane za su je Maka, saboda kamar ni da ban saba shiga jirgin saman nan ba, idan kika je za ki hau jirgin sama, ai har gobe ni ban saba shiga jirgin sama ba, da gaske yana bani tsoro. In kika je za ki shiga jirgin sama, wannan tashin jirgin nan sai gaban ki ya tsinke bur. To wasu za ki ga jini ya balle. Eh, a wannan lokacin sai ki ga jini iri iri, ki ga jini ya balle, rikici, ko kuma a ihu a ce an fara, an fara, lokacin da ake gudun nan a ce an fara ko na, sai ki ga mata da yawa jini na yanko musu. Mun gane wannan abun? To malamai sai suka yi magana akan masu contraceptives. Aka ce a wata na farko idan mace ta yi family planning, in family planning kika yi a wata na farko, a wata na farko da kika yi family planning, kwanakin hailan ki kawai kike ɗauka, saboda already akwai abin da ya prompting din jinin ya lalace. So kwanakin hailan ki na farko kin family planning shi zaki ɗauka. Sai ki ɗauka wannan kwanakin ki, misali 5, 6, 7, su zaki ɗauka. Idan kika ɗauki wayannan kwanakin, sai ki wanka ko ci gaba da ibada, kina la'akari da kwana nawa ya faru, saboda dalili ne yasa ya zo. Idan ya zo bayan kwana 2, idan ya sake zuwa banda wannan, muna ganewa, banda wannan da ya zo, shikenan wata na biyu sai ya sake wucewa, sai ki sake ɗauki kwana 5 ɗinki ko kwana 7, amma kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru. A wata na uku ma sai ki sake ɗaukar kwanakin ki na haila, amma kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru. Muna gane wannan? Idan a wata na huɗu ya zo, sai ki duba watannin baya, wani jini ne ya fi yawa. Da kina jini kwana 7, ko kika samu akwai mai 10, akwai mai 9, ko akwai mai 8, wanne ya fi yawa? Mai 10 ba? Sai ki ɗauki mai 10. In an samu mai kwana 12 ma, sai ki ɗauka wannan. Idan kuma jini bai zo ba, za ki yi hukunci ne da lokacin da jini ya fara zuwa, because sometimes in kika yi kika aka aka kika using contraceptives din, yana tsaye da jini. So in jini ya zo ne, shi za ki fara hukunci ake yi akan jini, ba kan watannin ba. Mun gane wannan? Za ki hukunci ne akan jini, ba akan watannin ba. Sa'annan mata, bari in gaya mana gaskiya. Cikin abin da ya kamata mu gane, an ce a wannan ayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisa'i fil mahid, inji Allah subhanahu wata'ala. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haila, ya ce musu, ka ce musu haila ƙazanta ne, a nisanci mata lokacin da suka haila. Allah subhanahu wata'ala shi ya kira haila ƙazanta. Muna ganewa? Akwai, na manta wa sahabi ne, sai na Umar ne ko wane ne, mata ana saduwa da su da haila, sai sa fine. Lokacin sai aka sa yadda kika san ana biyan diya, haka ya sa mata fine. Idan aka sadu da ke da haila, akwai kuɗin da ake biya, wanda shekara shekara yadda zakka yake canza, haka shi ma yake canza. Na gaskiya ne ban sani ba, ban san ko malama ta sani ba. Wallahi yana canzawa, yana canza every blessed year. As of the time na sani, ya fi kusan 100,000 da wani abu idan mijin ya sadu da haila. Mu sani Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu shine ya kira jinin nan da cewa kazanta ne. Me yasa ne muke nema mu shiga jahannama saboda maza? Me yasa? Me yasa dole dole muna nema mu ja kafan mu, mu ja jikin mu zuwa jahannama? Me yasa muke nema haka ne? Mu a tarihin mu, a littafan mu, littattafan mu babu haƙuri a ciki? Shikenan ba za ki koya wa kanki haƙuri ba. Akwai rai fa, akwai mutuwa. Idan ba ki haƙuri yanzu ba, akwai zaman takaba. Ko kina da sabon ciki, ki wata 8 ko kusan wata 9, ko kuma ki zo ki wata 4 da kwana 10. Tsakani da Allah, me yasa za mu riƙa yin haka? Kina haila, kin ga ya fara ɗauke, baki bai tsarki ba, mijinki ya dawo daga tafiya, kawai sai ki ce kawai na sadu da shi ne, saboda in ban sadu da shi ba zai iskanci. Dama dan iska ne mijinki, tatacce ne, dama dan iska ne, dan iska ne. Idan ba dan iska ba, bai san hakkin Allah ba. To kina yi ɗan tasha, kina aure ɗan tasha mana. Muna ganewa? Kin aure ɗan tasha. Idan kin aure wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fa zawjuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farko abin da za a bincika, a bincika addinin sa. Ba shi da addini, bai san cewa haila kazanta ba ne, wata irin sha'awa ce, tunda musulunci ta mana izini, za ki iya wasa da shi, za ki iya komai har ya releasing. Me yasa ba za ki yi wasa da shi ne? Nana Aisha take wa ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai an saba wa Allah subhanahu wataala, an kawo wata masifa, an hau kan fushin Ubangiji. Mata, mu kula da wannan. So ki san tsarkin ki is very important, dole ki san tsarkin ki. Sa'annan Akwai mata kamar da malama ta faɗa, akwai mata da ko zaki zo saboda wani yanayi idan ya shiga sai ki ga hailan ya rikice, hailan ya rikice. Misali yanzu idan kika zo, ba a yin niyyar azumi ko ki azumi da kwankwanto, ba a yi da kwankwanto ba Allah, ba a yi da kwankwanto. Misali kin zo yanzu kina haila, kina haila, sai ki buɗe baki ce, "To ni dai jinin ya ɗauke, na san dai zai ɗauke kafin alfijir." Wata ta ce mun bata yi sallan asuba ba, kuma wai ta ɗauki niyya a kwankwanto kenan, bata yi azar sai la'asar, sai a ranar la'asar sai ta kira ni. Kuna ji? Sai a ranar la'asar sai ta kira ni, sai ta ce mun wai na san dai jinin zai ɗauke, sai na tsaya, na tsaya, bai ƙarasa ɗaukewa ba, kuma na ɗau niyan azumi. Wani irin azumi ne wannan? Azumi na nan ko baya? Ko dan Allah, wani irin azumi ne wannan? Akwai azumi? Saboda haka ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son tambaye mu shine, wannan jini da muke zuwa, musulunci halal ne ki sha magani don ki tsaye da haila ki ibada, amma musulunci sai ya mana kunne. Saurare ni da kyau kafin ki fara ce wani abu. Saurare ni. Eh, kafin ce malama Juwairiya ta ce, saurare ni. Halal ne a musulunce ki sha magani don ki tsaye da haila, amma da sharaɗin maganin ba zai cutar da ke ba. Gaya min wani magani ne na shan haila yanzu da ba zai cutar da ke? Don Allah gaya min guda ɗaya. Akwai? Wallahi da yawa sun sha, za su tafi umra ko su je Maka, su je ya je rikice jinin, su ba su yi umra a kwanciyar hankali ba, wata a dawo ma gata gata ne. Oho, mun gane wannan. Waye ne ya sa mana mu yi azumi? Ban ji ba. Mun tabbatar da Allah ne. Waye sa mana haila? Idan ba mu yi ba, da Allah subhanahu wataala ya ga dama irin raunin mu, ya ce mu biya azumi mu bar sallah, saboda kirkin Allah subhanahu wataala, saboda sanin rauni irin namu, mu watan mun fi Allah iyawa ne ko fa aburagen ba ma san ibada ne, shi yasa ke yanzu dan ki dan yi saboda rauni irin namu na mata. Abun ma shine idan kika sha wannan kwanakin, other month da zaki rama, in kika yi rama kwana har zaki saba da azumin Monday, Alhamis, ko kwanaki 3 na tsakiyar wata, baki koya wa kanki ibada ba. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, kin koya kanki ibada ko baki koya kanki ibada ba? To wa'annan ya kamata mu bibiya mu sani. Sannan ki sani, yau an zo an ce in aka kawo misali da aka ce idda, ana maganar idda yanzu, wata ta ce idan miji yana kina haila sai miji ya sake ki, sakin na bid'a ne, amma saki yayi. Sakin na bid'a ne, amma sakin yayi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wane ne yayi sakin nan? Dan Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar ba, da ya ce masa ya mai da ita, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka mai da ita sai in ta yi tsarki sai ka sake ta. Ba fa wannan sakin bai yi ba ne, saki ba yayi, cewa yi ka mai da ita, ba cewa yi aurenka yana nan ba. Mun gane bambancin? Ba fa cewa yi auren, cewa ka mai da ita, mai da ruwa aka ce. Mun gane wannan? So ki daina wani in auren ki ya mutu, ki je auren ki ya mutu saki uku, ya ce kaza, ki ta bibiya, ki ta bibiya, kina wani kage, kina duk kagen da zaki, wallahi Allah yana ganin ki. Mun gane wannan? Now sai irin hailan idan ya zo, kullum yau ina ɗora wa mata akan maganan haila, ina ɗora wa mata, idan mace tana haila akwai abubuwa da suke sa hailan ya rikice. Da dama abubuwa yana son hailan su rikice. Idan mun tuna, mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dariya kakakal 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 ɗin ko, to yana da cin abin da yake ɓata hormones idan kina haila. Idan kika fiye dariya kina kakakakakakakal, wannan cikin kina rawa, yana cikin abin da yake rikita miki haila. Wannan dariyan banza da wofi, kina shewa, ki ta ihu. Mun gane wannan? Idan kina haila, kun ga irin wannan salad din, vegetable salad, su cucumber, wai wai ko, shi ma yana rikita haila. Miyan ɗanyen kuɓewa yana rikita haila, miyan ɗanyen karkashi yana rikita haila. Idan kun ga Yarbawa ko, idan mace ta haihu, in mace ta haihu jini na zuba a jikinta, ba sa bata wannan ewedu, amma idan tana da ciki suna bata. Muna gane wannan? Shi wannan za ki iya cin busasshiya, za ki iya cin komai, wannan za ki iya. Fruit kuma akwai selective one wanda za ki iya, mai iron, misali kamar ayaba za ki iya ci, amma sauran ba za ki iya ba. Wannan dole ki san su. Abinci, ana cin abinci akai akai idan ba azumi ba ne. Shi hailan, na so da na kawo pad nuna mana yadda ake sa pad. Yawanci yadda muke sa pad ba daidai ba ne.
Muna sa babban wurin da ake sa pad ta baya. Muna ganewa? Babban wurin pad muna sa shi ta baya. Yawanci sai ki ga in kin yi haila sai ki ga jini yana taɓa miki gaba. Wannan babban wurin shi ta gaba ake sa shi, wannan ƙaramin shi ake sa shi ta baya. Mun gane? Ba a son kina shan ruwan sanyi idan kina haila, an fi son kina shan ruwan ɗumi idan kina haila. Idan kina haila, jikinki yanda mai jego take, yanda mai ɓari take, duk wannan gashin jikin naki duka a buɗe yake. So abin da ake so da ke shine ki daina zama a gindin fanka da AC. Na gaya muku sanyi yana rikita haila, zafi yana rikita haila, haka ne? Idan kika zo wannan sanyin AC ya ratsa ki, wani lokaci sai kiga jinin kamar yana so ya ɗauke. To wannan in kika fiye shiga AC za ki ga jinin na wasa sosai. Ki je kuma ki gwada. Muna gane wannan? Sa'annan shi tsarkin da zaki a rayuwa, the time. Shi lokacin tsarkin da zaki, wannan tsarki da ake magana, zaki tsarkin da ake magana, ki sani cewa idan kin gama haila, malama ta yi maganar tsarki, abin da ya kamata mu cika da shi shine wankan tsarkin shi ma. Muna ganewa? Yaran mu kowane shekara ana balaga, iyayen mu, iyaye sai su ce su ba za su iya zama su karantar da yaran su ba. Idan yarinya tana haila ana canza pad akai akai, saboda jinin yana iya accumulating dotti ya sake komawa mahaifan mace, zame mata wani ciwo. Idan kina makaranta ko kina kasuwa ko kina mota ko kina jirgi ko kina wani wurin da ba za ki iya canza pad ba, shi yasa kullum nake ce mu nema man zaitun ko ki nema man kwakwa ki riƙa sawa a pad ɗinki. Idan kuma tsumma kike amfani da shi ko wani abu daban, ki shafa man kwakwan hannu, ki shashafa a gefen ki, ki shafa a cikin jikinki, haka za ki riƙa yi. Sai ki sa tsumman ki ɗin. Wannan su oil ɗin nan na zaitun da su man kwakwa, ɗanyen man kwakwan, idan kika sa shi a jikinki yawanci yana sa jinin ba zai zame miki ciwo ya koma ba. Idan ba haka ba, ki duba pad ɗinki, idan ba ki sa wayannan abubuwan ba, lokacin da ya koma za ki ga har jinin ya daɗe, za ki ga ya zama wani green green ma ba kyan gani, wurin kuma sai ya ci gaba da ƙaiƙayi. Haka ne ko? Saboda wurin mai duhu ne, ga duhu, ga gashi, ga pad, ga shi a matse. Sannan in aka je zaki tsarki, a je a dinga duba ruwan ɗumi da zaki tsarki da shi, ki wanke, ki nema abu ki tsantsame, ki sa wani oil tukuna kafin ki sa, saboda wurin yayi tsafta. Wata zaki samu tana da ƙiba, matsa matsanta in ta sa pad, ta sa pad, ya dinga ci kenan yana ciwo. Wannan man zai taimake ki saboda ya zama laushi da ba zai miki ciwo ba. Mun gane wannan? Tafiya da takalmi, rashin takalmin nan mu gyara don Allah. Mun gane wannan? A gyaggyara. Yaran ki ƙanana, yarinya ta fara haila, ki kira ta, ke ce uwa, likitan ta wanda zaki koya mata. Wata likita ce a asibiti za ta tsaya tana ɓata lokacin ta kan wannan? Yanzu mu dai sai dai mu faɗa kawai, mu faɗa mu tashi daga nan gurin. In aka tashi.